Jiki magayi. Jiki magayi. To, da suka ga anya dinnike hancin nan in aka tafi fa, wani ya ga masu dinnike hanci, wani ya shiɗe, wani ya harbu da mugun ciwo, za a daina. Sai suka kawo sabo kuma. Sai suka suna yawo suna rabawa, suka ɗebo 'yansu mata marasa albarka, sai su shiga gidajen mutane. Wata irin sarƙa ta fito, 50,000 50,000, maganin ciwo, maganin mutuwa. Ita raɗa wa matan mutum a ɗaka. In kika ba da 50,000 za a sa sunanki a cikin list. Sannan ke ma kika je kika kawo wata, za a baki kamisho. Wato an ba su aiki, za a biya ku, ku kashe kanku, ku kashe wanda ya bi ku. Suna nan suna sayarwa sarƙa 50,000. Sannan kuma ka je ka yi wa wani sawarwari, in ya je shi ma ya yi sai a rubuta, sai a gutsura a nasa, a ce a to tun da ka kawo wani, kai ga 10,000. Ka kawo wa'anda ka halakar guda biyu, za a baka 20,000. Yanzu suna nan da sarƙa. Na ce ikon Allah. Wato fagen wa'azi baya ƙarewa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jama'a, maganar wa'azi fa ba ranar da za a bari. Domin shi shaiɗan da rundunarsa mugun naci a gurinsa da mugunta, in ya dinga bin mutum, in ya ga ya jefa tarko, Allah ya tsallakar da ba, sai ce a tara ta can haka. Sai su yi haka a guje, sai su sake sabuwar falsafa. Da an ce don kar ka fesa wani ciwon fatalwa, don kar wani ya feso ka sheƙa. Suka ga mutane wuya ta dame su, sun mayar haɓa. Yanzu kuma sai aka dawo da wani, sai ka ba da 50,000 a baka sarƙa. Za ta maka wai maganin mutuwa, za ta maka wai maganin kamuwa da ciwo na fatalwar wanda babu ɗin. Yawwa. Da yake nan sai ka ga mutum ya kai ya kawo, sai ka gan shi da fanta mai shaida a ƙirji, layar zamani, layar Yahudu. Da Allah wanda ya tuno shekara kamar 50 da suka wuce ko 60, a kasuwoyi ba dukawa masu rufin laya?
Akwai su.
Kafin zuwan Izala? Ba masu rufa kambu?
Akwai.
Ba masu wato a rufe guru?
Akwai daga.
Ba masu wato rufe daga, idan wani abu ya taso sai a ce to riƙe ka murɗa. Ya murɗa daga ya ɓata. An yi wannan da. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Allah ji kan babban malamin sa na sunna Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ji kan su Sheikh Usman bin Fodio, kai sun aikata. Allah su bar mana kyakkyawan gado cewa mu yi karatu, karanta alkitabu wa sunna, littafin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duba littattafan shari'a mu ga yadda aka yi mana bayanin abu kaza yin sa farilla ne lalle ilalla a littafin fiqh, abu kaza yin sa sunna ne, bai kai ƙarfin farilla ba, amma idan ka bar shi wata farilla sai ya rushe maka, amma sunna ne. Sai a littattafan fiqhun musulunci wani abun mustahabi ne, ana so ka yi, za ka tashi da ƙarin lada gobe kiyama, ranar da idanun mutane sun fito suna jujjuyawa ina za su samo lada su haye. Ya ce To mustahabai za su ƙarfafi sunna da farilla. Allah ya tausaya wa bayi, Allah ka mana hisaban yasira. To kaga da aka zo aka yi ta akan laya da guru, yanzu ladan ɗan shekara 18, wani ɗan shekara 20 ɗin ma bai san tashin da layu suka yi a ƙasar nan ba. Yawwa, da kowa da layarsa. Yawwa. Dan kowa in ba wanda Allah ya kare ba yana da rataye. Rataye ɗin nan layu ne a jere. Iyayen 'ya'ya suna ɗaurawa jinjiri da jinjinniya. Wata sai ce maganin bakin duniya, ya kai wa baduku na ɗaya na ɗaya na ɗaya. Wata kuma abin nan da yake wahalar da yara, fitar haƙori, sai a ce to ku sami mushen kare, ku ciro fiƙarsa, ku kai wa baduku ya rufa. Sai ka ga a cikin ratayen yaro akwai haƙorin kare. Sunansa shi kuma wai in ga ɓil, wai haƙorin ya fito ba, haƙorin ya fito ko zazzaɓi ba a yi ba. Sunansa wai in ga ɓil. An yi wannan.
An yi malam.
Matasa ba su sani ba.
Mun sani ƙwarai mun kam. Gaskiya.
Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud. To, wa'yansu kuma ba su san komai ba addini, amma suna da wani kundi an ɗaɗɗaura zare zare zare, ana cewa malam mai littafi mai geza. Sai kuma idan an zo zai duba sai ce to kama geza guda ɗaya. Idan aka kama sai ya buɗa, sai wanda ya kama wannan zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza, shi kuma ya ƙwace kuɗi, ka kama geza. Ba wanda ba a yi ba. Yanzu ba mutumin da yake ya zamanto tuwon tishe a gun Yahudu, tuwon tishe a gun Turawa, irin ɗan bokon da bai karanta addini ba.
Gaskiya ne.
Duk yadda ka ji ya tsaya yana turanci ko loko ne. Kuma ku je ku duba layar zamani ku ga a wuyan suwa take yanzu. A ku duba da ni ba na son ku yi garaji. Masu tauhidi ne ko ƴan boko? Boko aƙida. Shi bokonsa, shi a gurinsa bature ya fi uwarsa, a gurinsa bature ya fi ƙasarsa, a gurinsa bature ya fi babansa, a gurinsa bature ya fi addininsa. Yawwa, don haka idan yanzu an yi diri, an yi diri, an yi diri, lokacin da Turawa suka ce ga fatalwa za ta cinye mutane, ɗin tashar jirgin sama a guje su, ina zuwa za su London wai su tsira. Sai suka ce a to lockdown. Sai dai ka zauna a garin na London din ma an kulle shi, ko ba kulle ba? An kulle ba. Jirgin sama fankan wofi, ba za ka cira ka tasa ba, an lebura bai yi aiki ba, shi ma an yi lockdown, jirgi ba daman tashi. Ko yana tashi? Mota fa, jirgin ƙasa fa, inna ma hiya a'malukum. Allah bai bari mu yi batan kai ba. Yace inna ma hiya a'malukum, ya ka ita duniya ayyukan ku fa ake aunawa. In kun yi na san kun yi, in ba ku yi ba na san ba ku yi ba, in ji Allah kenan. Usiha lakum, ina kiyaye ayyuka, duk abin da kuka yi ko dare ko rana ko a zuci ko a fili, na san kun yi, wanda ba ku yi ba na san ba ku yi ba. Wanda aka zaman ku na duniya da za ku yi akwai farko akwai ƙarshe. In an je ba za a tambayi tsawonka ba, ba za a tambayi kaurinka ba, ba za a tambayi, za a tambayi aikinka.
Allah ya kara ma lafiya.
Inna ma hiya a'malukum.
Iyaka ita duniya ayyukan ku ake aunawa, wanda ya da kyau ya ga da kyau. Allah ka ba mu ikon yi da kyau. Ranar tashar kiyama Allah ka sa mu ga da kyau. Ka karɓa mana kyawawan ayyukan mu, ka yafe mana laifuka da kusakurai ya Allah. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahmarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a hatara la a karanta musulunci, in ba haka ba za ku yi zaman duniyar banza. Da wanda zai ce ya zargi yan boko, a ni ban zargi yan boko ba, na gaskiya nake faɗa. In kuma ka ce baka hujjan cewa ban zargi yan boko ba, na rubuta littafi, karanta boko halal ne da sunan Allah, ka bincika a duniya za ka same shi. Jama'a ko ban yi ba?
Muna da shi, yana hannu.
Kai ne ma baka san son magana ba ke. Naka bokon ne na shirme. Da wani har na ya rubutu ina dokan Boko Haram. Allah ya rushe su. Allah ya rushe masu gidansu. Na ji suna fama da gobara da guguwa ƙasashensu. Na ce ina wayan naku ne? Bara waccan ta cinye ku wutar. Bara ta zage-zage bariya. In ji zage-zage. Kun yi wannan gobarar. Ba ku iya tare ta ba, amma kai kuma ka dogara da su. Wai su za su kare ranka in ka sa takunkuminsu. Ƙarya kuke da kai da su. Ku kiyayi layar Yahudu. Kuma miyagun mutane ne 'yan ƙabilanci. Wato akwai mutanen da suka yi karatun boko a ƙasashen Turai, har Ingila har Amerika. An yi lokacin da ko jirgin ƙasa ne yana tafiya da fasinja, idan baƙar fata ya fita duk jajayen sai su fita, ba za su zauna da baki ba. An yi haka da suka raina mutane. An samu wani shekara kaman 45 da suka wuce, wato ana kiran gurin Rhodesia a da, Ian Smith a Afirka ɗin ma ya zo ya ce bai yadda ya ga baki ba. Ian Smith, a je a karanta littafi za a ga gurin. Yawwa. To yanzu da mutum zai je bayan sun ɗan fara fufuka da jirgin sama nan na tsautsayi ana shiga, don wanda ya ajiye jirgin sama ya wata 6, aka ce to an kaɗe makura, an kaɗe makura, ku cika shi da mutane ai sama. To in wani gurin ya yi tsatsa, sai da ka hau sama sannan aka gane fa fatalwa ta cika a ƙasa, ta cika a sama kenan. Allah ya kiyaye mu. Idan baki ya je Amerika a yanzu ko ƙasashen ƙawayensa, in ka ga walaƙancin da suke ma, abin ya ɓaci. Wayansu 'yan boko aƙida ɗin sai da suka je ana musu wulaƙanci da tsaraici, sannan kuma sai a surkuɗa wa mutum wani abu dogo a hanci. Lafiyar ka ƙalau ba, ai mana ba an ga banza ba. Wai shi ya daɗe bai je can ba, bari ya je sarara. Ya ce ai baki ne, ai baki ne. Wataƙila wannan yana da wuyar ganewa. Amma yanzu akwai yanar gizo a duniya ko babu? Anya a Amerika 'yan sandanta ba sa harbe baƙaƙe haka siddan dan su suna da launin baƙan fata, ba sa yi. Har baƙaƙen ƙasar, 'yan ƙasar masifa ta ishe su, suka tashi suka ce to a haɗa su duk a kashi. Suka yi ta ƙone-ƙone kwanakin baya, sai dai ku manta. An yi. Da na kiristocin Najeriya da suka ce su turawa na son su. Wanda ya mana hauka ya riƙa cewa ya hana sallah a jiharsa. To kiristocin kuma sun zo suna ce a kai shi majalisar zalunci a ƙasar Turai a karshi. Na ce a'a, ina magana sa cewa addu'a ba ta ci. To ‘yan uwan nasa Yanzu suna ce a karshi da Shi'a da Kirista. Wataƙila ya taɓa nasu ne, wataƙila. Amma mu lokacin da suka kewaye mu a Rukuba suka kashe mu, jama'ar mu ba mu yi rubutu mun kai ƙara har Majalisar Ɗinkin Duniya ba? Ba mu kai Majalisar Ɗinkin Afirka ba? Ba mu kai duk gidajen security Najeriya ba? To sun yi shari'ar? A fili fa kafiri zai ɗauki naman musulmi yana ci a nan Jos. Ko ba yi ba? Me suka yi? Kun ji kalmar Amerika guda ɗaya tak?
Babu.
Saboda ita tana neman wa zai kar musulmi ne. Wallahi ba kuɗi ma muka ɗauki lauyoyi, muna ce lauya ku yi magana, muka sai muka ji ƙus, kai lauya, kai lauya, ƙus. Na ce to wataƙila ya ga idan manya manyan macuta sun buɗe ma ido ya kasa magana wataƙila. Ne mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Malam Abubakar Rijiyar Lemo, a Abuja wata rana ya mana wa'azi. Kuma na san karin magana Hausa har yanzu. Ya ce wai an yi kacibus. In ka ce Bahaushe kacibus, sai ce mugun gamo. Me kacibus? Mugun gamo. To kare ya fito zuciyarsa gabansa gaɗi. Kura ta fito nema, sai suka yi kacibus. Kyakkyawan gamo ko mugu?
Allah ya kare mu.
Sai ta ce da shi in ya ga bata cinye shi ba, sai ya faɗi gaskiya guda uku. In yana da gaskiya, tabbas gaskiya, in ya faɗi uku za ta bashi. Sai ce yana da ita. Ya ce to faɗi gaskiya ɗaya. Ya ce gaskiya sa ɗaya, ya ce wallahi da na san za mu haɗu da ke da ban fito ba. Ya ce to ya lalle ka faɗi gaskiya. Gaskiyar ya faɗa ko bai faɗi gaskiya ba?
Allah ya kara basira.
Ya ce to saura ta biyu. Ya ce gaskiya ta biyu, ya ce eh. Ya ce wallahi da kina jin yunwa wannan taunawar da ba mu yi ba. Ya ce lallai ka faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiyar ko bai faɗa ba? Ya ce to saura gaskiya wato guda ɗaya. Ya ce to gaskiya guda ɗaya shine duk wanda na je na ba labarin nan zai ce ƙarya na yi. Ta ce a to ka faɗi gaskiya, tafi.
Saka da alheri. Allah ya ji gama gabata. Allah ya kara basira.
Ni ban tsaya ina jin haushin lauyoyinmu ba. Da Allah yanzu kare aran gama da kura yana da sauran dabara.
Su ma yake, su ma yake.
Hausawa ma sun faɗa, kun san kura ba ta kama da rawa ba. Sai aka ce ta yi kyau, ya ce kare ya ga rawa kura. To yana da kalmar da zai faɗa ba ta yi kyau ɗin ba? Ya ce ba ta yi kyau ba mana. Ko zai iya faɗa? To saboda haka lauyoyin da muka ji sun yi shiru ɗin nan, mu mun yafe. Amma wanda suka danne shari'ar mu, an kashe mu, an kashe mu. Cikin Jos an kashe, an yanka da hannu.
Kewaye.
Yawa sojojin wata ƙungiyar Kiristoci mai sharri suka zo suka yanka mana mutum 604 a Jos. Amerika na nan ba ta ce komai ba. Ingila na nan ba ta ce komai ba.
Human right.
Faransa na nan ba ta ce komai ba. Rasha na nan ba ta ce komai ba. Allah sarki.
Human right.
Jama'a, mu rabu da kowa mu kama Allah.
Human right.
Ga wani gwamnatin ɗan communist mara tsoron Allah mai faɗa da sallah. ‘Yan uwan nasa kafirai sun ce a karshi. Ina ma da ka riƙe Allah. Can da ka kama, ka kama banza. Ranka suke nema yanzu. Mu sun ƙi jinin mu dan musulmi ne, an kashe mu sun yi shiru. Amma sun ce wai ka kashe musu Shi'a, wai ka kashe musu Kiristoci, kuma ba bincike, ƙarya suke yi. To yaushe ya gama ma aikin gwamnatin balle ya shiga daji kisan mutane? To amma sun kama jan? A to saboda bai kar kowa ba ko?
Dan uwansu ne.
Aha. Ai kafin jallin ma akwai wanda ya ta kashe mu a nan. Har ya je tallan kisa. Ya ce Jolly Nyame zai kaso musulmi ya koro su. Ya ce in sun zo jihar ka kakar su. Sai Jolly Nyame sai ya tafi gurin Obasanjo ya ce ga wani gwamna jihar Filato ya ce ya kashe musulmi, shi ba zai iya ba. Ya ce to aka haɗu, zunubinsa ya ci shi, aka cire shi, aka ce kai da kujerar gwamnatin sai kai wata 6. An taɓa haka a Filato. Wataƙila yanzu yana can a kwance a gida yana hoɗewa.
Yana gidan yari. Yana gidan yari.
Baya gida? Yawwa. Yawwa, zunubi kwikwiyo. Mai yinsa yake bi. Yawwa. Jama'a, mutum uwa da uba duka musulmi, a haife ka a birnin musulunci, wai ka haukace, kai ne ɗan boko aƙida, wai kai ra'ayin mutanen Rasha ba su yarda da Allah ba, kai ma baka yarda da shi ba. Yake nan sai ya ce ya rufe masallatai, ya hana juma'a, ya hana kaza kaza, ku da limamai. An yi ko ba yi ba? To yanzu ɗan uwan nasa suna neman ransa kuma. Allah ya sa ya tuba. Allah ya sa ka kada su. In ka tuba din. To na magana sa na cewa wai addu'a ba ta ci. Yanzu da kire ke bacci mu. Sauran yan boko kun gani ga ɗan uwanku. Ba ku yarda da Allah ba, bai yarda da Allah ba, ya ce addu'a ba ta ci, ya cuci musulmi. Ga ƴan uwan nasa suna neman ransa. Mu kuma sun yi dakon zunubanmu. Allah kuma zai mana shari'a da su a duniya da lahira. Ni a gani na ma yanzu ma ana tattaka su kafin ta lahira, don wuta ta fito daga cin ruwan kogi take ta hau ta faɗa musu ta kashe na kashewa. Aka ɗau guguwa sai ta ɗauki mota ta gididdiga ta wurga ta kashe wa'yansu kafin a je lahira. Yawwa, yanzu ana yi a banan nan. Ya za ka zo ka kashe mutane ka ce wai ya za a yi da kai? Ka ji abin da yake komai burɗiyar mutum ma a Najeriya nan, in aka lallasa, aka lallasa, aka yi wata, aka yi shekara 8, to sai dai wani kuma ya gwamna. Amma ka ji wasu manta da Allah. A cikin tarihin wani ya daki liman, kuma za a tsaya da shi a gaban Allah. A je gaban Allah a ce wani ya daki limamin musulunci da yake karanta littafin Allah, ai mutumin ya kaɗe.
Ya shiga masifa.
Kuma sun yi. To jama'a, ‘ya'yanmu fa amanar Allah ce a gare mu. To, kun zuba wa ‘ya'yanku ido suna sace-sace. Jama'a, idan aka zo kamar birnin Jos ɗin nan, aka gallabi gidaje ana ta sace-sace, to inyamurai ne suka yi? A'a, ina sai za su ce inyamurai. To biron ne? An gasawa ne suke muku sata a birnin Jos? Ko kana son mutum ko baka son mutum, in bai yi abu ba kaka ce shi. Allah yana son adalci. Wataƙila ‘ya'yan Hausawa ne musulmi suke yi wa Hausawa musulmi sata. Wataƙila.
Haka ne.
Ni dai inda nake tsammani ke.
Haka yake ma.
Ba kun basu a watsa ɗakin duniya ba? Muna wa'azi kuna ce su yi rawa. To ga rawan nan ta koma sata. To Allah ka keɓo bayi. To ina ma waɗanda dama su mushrikai ne, sun haɗa musulunci da shirka. Kaga a lahira wanda ya haɗa biyu, in an tashi a layin mushrikan zai tashi. Dan addinin guda ɗaya ne. Yawwa. Wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Jama'a, yake kare bayi a duniya da lahira? Wallahi ba mu da mai tsaro sai Allah. To Allah ya faɗi wa'anda zai kare. Ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Allah maja'alna minal mu'minin wa ja'al ahlana minal mu'minat.
Amin.
Ya ce to sharaɗin imanin, walam yalbisu imanahum bi zulmin, idan ba su gauraya imanin da shirka ba. Amma da taɓa kuri caskuri ba ta yi wa wurin Allah. Ce ya ɗan taɓa shirkarsa, ya gaida gunki, ya je kuma masallaci. Wannan kaku yarda da shi. A gurin Allah baya da tsira sai wanda yake allazina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraya imanin nasu da wani irin zalunci ba. Sai sahabbai suka ce ayyuna la yuzlimu nafsahu ya rasulullahi, waye baya zalunta kansa? Yace a laysa allazi ta'anun, ba wannan irin zalunci wani ya faru wani ba wannan ba, inna ma huwa shirku. Anan azulmu, anan shirku Allah yake nufi, fasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da shirka ba, to a lahira ulaika lahumul amn, wayannan su suke da tsaro daga Allah, wa hum muhtadun, kuma alhali su shiryayyu ne. Allah maja'alna min. Wanda ya ce ya'ya kaza su shiga kirista, ya'ya kaza su shiga tsafi, ya'ya kaza su ci naman mutane, ya'ya kaza su janjaba sallah, ba shi da musulunci a gun Allah, ba musulmi ba ne a gun musulmin Allah da annabi. Yawa, to ya za a yi da shi? A je a yi kamar wa'azi ya tuba. A ce ɗaya za ka ɗauka, masobi ɗaya ce tasa, masobi ɗaya ce tasa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya kira masu imani, ya nuna ba fa zai yarda rabi musulmi rabi kafiri, Allah ba zai yarda da wannan ba. Rabi mai imani rabi mai mushriki, Allah ba zai yarda da wannan ba. Kuma sai ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Ko an ce kafa ɗaya na islam, ɗaya na kiristanci. Kirislam kafirci, kirislam kafirci. Kulu fi silmi kafa, shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Shaidan zai zo ya muku talla ya ce ai kana iya taɓawa rabi sallah, taɓa sallah, taɓa kiɗi, taɓa karatu. Wai kuma musamman za su shiga masallaci suka ashe Bahaushe ya hango abin, ya ce akwai masu taɓa kiɗi taɓa karatu. Yawa, in an yayi karatu a ce to lokacin rawa da kiɗa ya zo. Wannan a gurin Allah bai yiwu ba. Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bibiyi zambiyar shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan lakum a gare ku ya al'ummar musulmi aduwwun, wani irin abokin gaba ne inji Allah, mubin, a bayyane. Yanzu kafirancan dan Allah a ɓoye suka nuna mana mu musulmi ƙiyayya, a ɓoye ko a bayyane? Wanda ya zo ya ce kar ka ƙara, ya san kuma da ita za a shiga aljanna. Wanda ya ce kar ka ƙara hamsin salawati, ai wani abokin gaba ne a bayyane ko a ɓoye? Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Ubangiji mun kawo ƙararsu, Allah ka anta ya musu musifa. Amin. Gashi sun zo suna ce sai a daina karatu. Dan Allah, mutumin da ya nemi dan adam ya ce daina karatu, akwai mugu kamar sa? Allah ya sa shugabanninmu su ƙara gane addini. Mece kar kai karatu, mece maƙiyinka ne, ko ka gane ko baka gane ba. Allah ka taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari.
Allah ka rairayo nagari, ka tara masa masu gaskiya tare da shi. Allah, gwamnoninmu masu kyan hali, Allah ka rairayo masu ba su shawara na gari, ka haɗa su da shi. Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu, ka ƙara musu imani da musulunci da gaskiya. Da Amerika da Ingila da Rasha da wane ne da aka yarda aka ce wai sai a gurinsu za a sayo kwari da baka, shekara nawa suka hana? In dai suna sayarwa Najeriya, ku bincika. In ba sa sayarwa Najeriya, ku bincika. Amma ai mu jikokin su sai Usman bin Fodiyo ne. Bai kafa daula ba ne? Sanda ya kafa daula ba Amerika ne? Ba Rasha? Ba Ingila? Su Shehu ba su zauna lafiya ba? To wai mu ina namu makera ne? A 'ya'yan Najeriya fa akwai wanda shi ɗaya ya ƙera mota, ko babu? To me yasa su namu gwamnatin suke jira wai sai Amerika ta sayar musu da kwari da baka? Amerika, ana ce muku Allah, kuna ce Amerika. Yanzu wallahi tallahi, General Muhammadu Buhari ɗin nan, kana neman basira a cikin Turawa kamar sa, sai kai ta yawo ka kasa samu. Dan baki da baki mun yi magana da shi, ya ce bai taɓa shan giya ba. To a je London neman irinsa. Wasu kuma sun ce mun bai taɓa yin zina ba. To a je America a nemo irinsa. Mutumin da aka nuna mar baƙin jini, ba a son ya mulki, irin su Jama'atu Nasarar Islam ba sa so ya yi, kan ba sa so su yi, Arewa Consultative Forum ba sa so ya yi, amma da Allah yana so ya yi fa. Waye shugaban ƙasa yanzu? To Allah tsare mar mulkinsa. So kuma da ba sa son yayin, wallahi ko sun gane ko ba su gane ba, mulkin Buhari ya taimaka mana duka, mu da su ɗin. Saboda haka ku tuba kawai, mu ba za mu bar ku ba. Allah ka keɓo bayi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma tsaro. Allah ji kan mahaifa. Allah ya saka da alkhairi.